Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Shirin da yake tattaunawa akan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Ya damuna, ya hutu, an dai yi hutu kamar yadda muka yi ta faɗa wancan satin, a neman wa yara abin yi. Kar a bar su haka sasakai suna zaune su su zama uwa ba kwaɓa. Ke baki bari ma sun taya ki a gida ba, masu tayin kenan. 'Yan murimurin kuma a ringa kora su waje, dan dai kan ba a fasa ba ana yi, dan ina gani akan titi. Hanyar unguwata da in na tashi na zan taho gurin aiki zan dinga ganin 'yan muci-mucin yara kamar in ɗauke su in kai su gidana ni in ɓoye, tunda iyayen ba sa son su. Muna tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yau da muka sani dai rana ce da muke tattauna akan 'yan mata, kuma muna magana ne akan 'yan bani na iya. Wancan satin ma duk an tattauna a irin illolin da bani na iyan da ka iya jawo wa 'yan mata. To yau ma za mu ɗora kuma mu ji wane irin shawarwari za a bayar, saboda in kin san kina bani na iya, ki yi ƙoƙari ki daure ki ɗan rage, don wani in hali ne ragewar ma ba iya kake ba. To kuma sai ka ga ka zauna rayuwarka kwata-kwata ba za ta yi maka daɗi ba, saboda kin kasa dagewa ki ga cewar kin rage tare da haɗa da addu'a. To malam, me za ka ce wa 'yan bani na iya?
Assalamu alaikum a karo na biyu. Kafin maganar 'yan bani na iya, tun da menene da lokacin me ake cin ɗan jinjimi, yanzu lokaci ne da muke cikin hutu. Wato kamar yadda mukan yawan faɗa daga cikin loophole ɗin menene wannan ɗin raunin tsarin karatun boko, akwai hutu. Shi karatu rayuwa ne, shi yasa ake cewa the best teacher is life. Rayuwa ita ce malamin da ya fi kowanne. Ita kuma rayuwa kullum a cikinta ake. Babu lokacin da rayuwa za ta ce ta baka hutu ka ɗan kwanta ka mutu kai wata 2 ka dawo. A'a, kullum a cikin darasi ake. To amma shi karatun boko wataran sai a ce tafi gida kai sati, tafi gida kai wata, tafi gida kai fin wata ma wataran ka huta. Wannan abin da yake nunawa in mun kalle shi ta wata fuskar daban shine ana gaya wa iyaye cewa yaran nan haƙƙinku ne, taya ku muke, saboda haka ga kayanku nan. Yadda ka saita shi a haka zai koma makaranta, yadda ka saita ta a haka za ta koma makaranta. Kuma yadda muke yawan faɗa, makarantu ɗaiɗaiku ne suke damuwa da tunani da tarbiyyar yara.
Da tarbiyya sosai.
Karatu suka fi mai da hankali.
Sosai.
Wallahi makarantun da muke ganin su they are the best, har da na islamiyoyi da za su yi haddar Ƙur'ani, mafi yawan lokaci haddar suka fi mai da hali.
To ai ita aka ce an
Saboda shi ma wanda yake koya haddar wani lokacin bai da tarbiyyar da zai bayar. Ba kuma ta inda mutum zai ba da abin da ba shi da
Da ba shi da shi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu.
Saboda haka dole mu lura da wannan, iyaye mu karɓi aikinmu ne. Babu maganar yara sun yi hutu a yanzu duniyar da ake ciki, ki dinga nemo ina za ki tura su su je su huta, ki huta, ina za ki tura su danginsu, ba don zumunci ba, don wai can ɗin kin ga su da girman gida ba sa damuwa da yara, za a bar yaro ya yi abin da ya ga dama, wai ke ma ki samu lokacin bacci.
Abin da ya ga dama.
Lallai a cikin rayuwa akwai lokacin hutu, amma ɗan kaɗan ne. Idan mun ɗauka ta siffar addini, rayuwar nan gaba ɗaya ɗakin jarabawa ne. Duk wanda ya ce zai kashingiɗa ya huta a ɗakin jarabawa, to ku sunansa sori, rayuwarsa ba zai ga sakamako mai kyau ba. To ita kuma rayuwar ɗan adam haka take. Wallahi har hutun da kike so, ‘yar uwa mai albarka, idan kika bi a hankali zai zo miki a lokacin da kika fi jin daɗi da buƙatuwar hutun. Amma mafi yawan lokaci muna neman hutu lokacin da ba ma buƙatarsa. Haka kawai mutum yana zaune, Anty Lami, lafiyar shi lau, bai gaji ba kuma ya ce yana son hutu. Wace irin rayuwa ce?
Gaskiya.
Kina ƙarama.
'Ya'yanki har yanzu suna nan ba su fi shekara 20 ba zuwa ƙasa, kina son hutu, to kuma in kin tsufa me zaki?
Lalle kam. To Ai babu hutun kuma.
Yanzu in kin hutu. To.
Ai tsufan shine kake buƙatar hutun.
To ta huce hutunta ita tun tana yarinya.
To ai shikenan kuwa.
So da ta girma sai ki ganta figi-figi ba hutun.
Figi sosai kuma a fito ba kyan kama.
Saboda ba a ci riba, amma lokacin da kike garjin ƙarfin nan naki lokaci ne na wallahi ke amfani da dabaru. Yanzu Anty Lami, yaran nan wallahi in kika sa su a system ɗin gidanki su kaɗai sun ishe ki duniya.
Wallahi sun isa.
Hira ki ce wai maƙota ba kirki, na yi mu'amala da wance ta cucan 'yar uwata, wance ba ta kula ni, wallahi iya 'ya'yanki sun isa su zama miki duniya.
Caɓɗijan. Sosai. Maƙota ma kana jin ana duka ana kuka.
A'a, wallahi, wallahi.
Ka rasa yadda za ka yi. Allah ya sauwaƙe.
Za ka zo ka zauna wallahi da yaran nan Anty Lami ko za ku yi duk wani tsari da kuke so a rayuwarku. Idan ƙanana ne za ki zama musu mai tatsuniyarsu, mai hira. Amma abin kaɗai da yanzu mutanen namu suka saba suka ɗauka a matsayin shine rayuwa, kawai magana ce ta bacci. Wallahi ko baccin rana ba na samu in na tashi tun safe.
Wallahi.
Wa ya gaya miki duniyar gidan bacci ce?
Gidan bacci ce. Wayyo.
Za ki baccin idan kin tsaya, amma yanzu kin yi aiki lokacin baccin za ki.
Sosai.
Mu sama yaranmu dabaru. Wallahi idan ko baki iya Ƙur'ani ba su sun iya, ku sami yadda za ku yi wazifar Ƙur'ani. Da safe awa 1, da rana awa 1, da daddare awa 1 da za ku yi Ƙur'ani. Ku tashi tsaye. Suna yi kina mamin in baki iya ba, in kuma Allah ya kin iya ku yi tare. Ku raba ayyuka, ku ba kowa lokaci, ki zo ki shiga cikinsu ku yi ƴanta, ku yi ƴar carafke, a yi duk abin da za a yi. Gidanki zai zama dandali in ma yaran ke so. Za ki ga lokacin da za ki ba su fito waje bai fi awa 1 ba a rana ko awa 2 in yayi yawa. Amma ki zama ki ce wai kwararo ne zai tarbiyyanci 'ya'yanki kuma ya tarbiyyance su yadda za su taimake ki su zama nagari, to a Dawanau a gado na nawa kike?
Lalle kam. Daga ce wani waye sai a bashi babban gado ko babban ɗaki.
A'a. Eh ma.
A Dawanau, eh.
Wannan da aka ji, ka gani? Dole wallahi a Dawanau dai ki je ki nemi babban ɗaki. In dai kika ce hannun wani ne zai miki tagumi, ai ba zai yiwu ba, harshen wani ba zai ɗanɗana wani miya a wannan yanayin da muke ciki ba. Saboda haka mata da maza mu sani dawowar yaranmu gida na hutu da ma weekend da suke hutu, kada mu damu sai mun cusa su wata makaranta lesson, kan mu damu sai mun kai wani ya riƙe mana.
Wallahi a cikin gida ma za a samu abin yi.
Kuma wai a ce wai ko muna sa ran su ji ƙanmu. Wallahi tallahi ba su ji ƙanmu ba. Wanda muka kai wa amanar baya koya mana su ji ƙanmu. Abin da yake koya mana ma amma yake koya musu mafi yawan lokaci mu iyayen ba masu ƙaunarsu ba ne. Tunda duk sanda kai sakaci baka biya kuɗin makaranta ba ko kai delay, wannan malamin ne zai zo ya ci mutuncin yaron kuma ya nuna yaron iyayenka kaga sun ƙi biya ma kuɗin makaranta.
Sosai. Sun gaza.
Shi kuma yaron ya ɗauki iyayensa a mutanen banza da suka gaza. Ba zai nuna masa yadda na taɓa ba wasu shawara na ce ku yi haƙurin kiran iyaye, ku daina korar 'ya'ya a karon fari. Ko da yaro bai biya ba kar a kore shi da uniform. A je gidansa a gaya wa iyayensa gobe kar ya zo makaranta. Ai ba shi ya sa kansa a makaranta ba. Amma wannan korar da tozarci wai shine wai ya su damu yara, to ba ku san manufar koyarwa ba ne, ba ku san dalili ba, kun ɗauke ta a harkar kasuwanci ne kawai. Ku je gidansu a gaya musu, ai wa babansu waya kada a turo yara makaranta gobe. Kar a turo su.
Yanzu ma ga waya ai.
Ga waya, kar a turo su.
Ga waya.
Period. Amma yaro ya zo yana ce miki aunty, yana ce miki uncle, yana ganin ku ku ne duniya, ka tozarta shi. Kai demoralizing ɗin shi, kai traumatizing ɗin shi a gaban yara da ƙoƙarinsa ko da me ka nuna masa shi bai cika mutum ba, yaushe zai zauna lafiya? Kada mu je ba shi ne tattaunawar mu ba, a ji muna tattaunawa a kai, goge shi ma kar ki sa.
Akan ɗan misali, a'a ba zan goge ba, ai misali ne aka bayar.
A'a, ai da sai a goge.
Ba za a goge ba.
To ka gani, to amma dai mu ɗauka yara wallahi, wallahi.
A faɗa su ji. Ai dai yaran ne, daman ranar su ce ai. To.
Ke kuma da kika ɗan ɗaga kin kai shekara 10, ci gaba da sakin baki sai babu ku ta koya miki abu. Komai kin yadda kin fita iya, kin fita iya game, kin fita iya buɗe waya, kin fita wayo a ganinki.
Lalle kam.
Kuma wai kina tunanin ita za ta tsara miki ta taimake ki a rayuwa. Ai idan kin isa 'ya'yan sai ki fara koya babarku yadda za ta yi wasu abubuwan a dabarance.
Ƙwarai.
Ta ce yi wanke-wanke tana awa 1 ta ga kin minti 15.
15.
Kuma ta zo ta ga wanki yana ƙyalli.
Komai tas. Eh.
Ta zo tana ce miki don Allah ya aka yi haka? Ke da wa kuka yi wannan wanke-wanken?
Nan da nan yanzu har kin gama? Kai ba jagwalgwalo ba ne ba ma kuwa bari in gani sai ta ga abu tas.
Amma kina ganin to ta leƙa. To.
Wata ran ta barki da iya garin tuwo ko da tsaki, ta zo ta ga kin yi wani abu da za su yi ta ci suna wai me kika dafa. Amma kina nan shekara 10 sakarya, baki iya komai ba.
Wallahi.
Kina zaune shekara 10 kawai sai dai ki zo komai in ma girkin ne sai dai minti 2 ki tafi da gudu ki leƙa ki ce, "Mama, me zan saka?"
Me zan saka?
To ina wayan?
Babu.
Aiki satar amsa ga kafofi nan da suke koya girki, nemi takardar ki da komai. Kar ki ce wa babanku ko babanku a kawo kuɗi zaki kaza. Ita lissafa wataran ko a kuɗin makarantar ki ko a wani abu ko kayan girkin kina rarragewa kina gane me ake so, wataran su ga kin ba su mamaki.
Ka haɗa wani abu.
Amma kina nan kina zaune wai ita iyaye ne za su koya miki rayuwa.
Yaran yanzu ne fa ba su da wayo fa. Allah su ne ba su wayan na wani abu ne.
Wayan a'a shi za mu shiga. Allah ya miki albarka.
To ai shi ne ka gani.
To wannan yana ɗaya daga illar kankajere da bani na iya da muka ce za mu yi.
Yawwa.
Sai mutum ya ɗauke tunaninsa da dabarunsa da wayansa da gogewarsa, Anty Lami, sai ya kai inda ba a buƙata.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Ina Mafita da muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Sai dai kar a manta kuma a danna mana subscribe, like da share saboda dukkan 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan shirye-shirye da muke kawo muku. Idan an yi mana subscribe, duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Badamasi Ahmad, ni Lami Sumai Murtala nake mana fatan alkhairi.